Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ma insha Allah muna tare da gwani Malam Shu'aibu Shehu, shugaba na musabaƙar Rabita da ake gabatarwa, wanda insha Allah za mu ji daga bakin malam da irin nasarori da kuma makasudan da suka sa aka kafa wannan musabaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم. Sunana Shu'aibu Shehu, kuma na zaune a ƙaramar hukumar Gwale a Ɗorayi, gidan Dakali, layin Aliko, insha Allah.
So malam ya gaya mana, ya mana bayani a taƙaice akan wannan musabaka.
To, alhamdulillahi, a ainihin mu malaman makaranta ne na Islamiyya, kuma mun yi tunani akan cewa mu assasa wani abu wanda zai taimaka wa al'umma da kuma musulunci gaba ɗaya. To sai muka yi hange cewa a su iya 'ya'ya mata wata makaranta ce wacce take babba. Idan ka baiwa 'ya mace ilimi, to kaman ka ba duniya ne gaba ɗaya, kuma tana da tausayi, tana da sauƙin ta yaɗa shi ko ina. To sai muka ga wanne irin gudunmawa ya kamata mu bayar. Sai muka ga a fagen Ƙur'ani, musamman makarantu namu na secondary school wanda ba na Arabiya ba, muka yi tunanin cewa idan har Allah ya taimaka suka samu Ƙur'ani kuma ga karatunsu na zamani, to al'umma za ta yi alfahari da su, kuma za a ji daɗi wajen gudanar da tarbiyya ta gida da waje, domin idan aka samu tarbiyyar Ƙur'ani an samu komai. To shine muka yi ƙoƙarin cewa mu je mu sami gwamnatin Kano a lokacin mun fara gudanarwa ne a matsayi na jiha. Muka je muka nemi kwamishinan ilimi a wannan lokacin, wanda shine, Allah ya saka da alheri, Alhaji Usman Alhaji, wanda ya yi muka nemi izininsa a zamanin mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamna. Wannan ina yi ma maganar shekaru ne masu ɗan dama, tenuwarsa ta farko. Kuma Allah da ikonsa da muka je ya ba da go ahead a ji mu, kuma muka assasa wannan. Gashi yanzu cikin hukuncin Ubangiji wannan shekara mun samu gudanar da mataki na ƙasa har so 14. Wannan wanda za mu yi Allah da wannan shekarar shine na 15, kuma an samu nasarori da yawa, domin Sarkin Musulmi ya ɗau wannan musabaka, gwamnan Katsina Masari, Allah ya saka mu, ya ɗauka. Gwamna wanda yake yanzu na 14n da aka yi, gwamnan Katsina ne ya ɗauka na yanzu, Allah ya saka mu da alheri. Wanda muna tunanin na 15 ɗin Allah da za mu tafi jihar Zamfara ne wanda za a ɗauka. So an ɗauki musabakan nan da dama kuma an samu nasara. 'Yan takararmu yanzu ga sun yi fice a Najeriya da duniya wanda suka yi wannan musabaka ta Rabita, kuma sun samu nasarori da yawa, kamuwa da kan neman karatunsu na ilimi duk a wajen Najeriya da Afirka da kusan duniya ma, duk yawanci an san su. Saboda haka mune wa Allah godiya. To fatan mu shine in Allah da kusan daga wannan shekarar mai kama ya zamanto 'yan takararmu wanda Rabida ta yaye su, a ce ta sun samu gurabe a duniya gaba ɗaya inda ake musabakan nan, ko a Libya ko a Dubai ko a wasu dai wurare haka muhimmai, wanda yake mu ma idan bayan mun tace ɗin, Najeriya ta tace, za a tura su can domin su yi. Sannan kuma hakikanin gaskiya mun yi wa Allah godiya domin an samu ci gaban da ba mu taɓa zaton za a samu ba. A ce mu ne muke gudanar da wannan, sai mu ce wannan falala ce daga Ubangiji. Kuma wannan shi ke nuna duk wani aiki na alheri in za ka yi, ka nemi taimakon ka wajen Ubangiji, Allah zai taimaka ma, kuma za ka ga nasarorin da za ka samu insha Allah.
A madadin wannan shafi na Kano State Quran Recitation Competition da sauran masu kallon mu, muna godiya sosai ga gwani. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Ni ma ina godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya jibinci al'amura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.